إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك من saduwa a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, shi kuma daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. A tafsirinmu na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Musawa, jihar Zamfara, muna cikin tafsirinmu na Sota Ali Imrana. Jiya mun kwana kan aya ta 97, ba mu karkare ta ba, za mu da ta kanta insha Allah ta'ala, sai mu ci gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Walillahi ne
فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
طيب تبارك مكمل. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. جاء منفسر فرن الله تعالى إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Farkon ɗaki da aka nufaci mutane da bauta gare shi, farkon masallaci da zai ma alƙibla ga mutane, shine ɗakin Allah mai alfarma wanda yake garin Makka. Allah ya sifanta shi da cewa mai albarka ne, kuma ya ce wa hudan lil alamina, matattara ce ta shari'a da kowa ke neman shari'arsa, alƙiblarsa shine dai wannan ɗaki mai alfarma, ɗakin Allah na garin Makka. Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. A cikin sa akwai ayoyi bayyanannu, daga cikin su akwai maqam Ibrahim. Allah ta'ala ya kebance shi da ambato saboda ƙarin falala da muhimmancin da yake da shi, dan a jingina aikin ginin wannan masallaci ko wannan ɗaki zuwa ga wanda ya yi shi don ya zama sharafan lahu, ya zama abin girmamawa gare shi, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ya jingina aikin zuwa ga gare shi cewa fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Maimakon a ce maka fihi ayatun bayyinatun wa maqamu Ibrahim, amma dan a girmama Annabi Ibrahim din sai aka shafe wawun din da ta nuna maka tartib ko kuma ta nuna maka a mughayar bayani matsayin Annabi Ibrahim wajen ginin wani daki. Yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi daga cikin ayoyi shine akwai maqamu Ibrahim, wajen da dutsen da Annabi Ibrahim ya dinga takawa yayin da ginin yayi tsawo, da shi da ɗansa Annabi Isma'il, yana miƙo masa duwatsu yana ginin ɗakin Ka'aba. To yayin da ya kammala wannan dutsen nan ya bar shi har ya zama akwai asar, ma'ana sawun kafafunsa da ya bayyana jikin wannan dutsen. Zamanin Umar bin Khattab radiyallahu an ya ɗauke wannan dutsen daga jikin Ka'aba ya dawo da shi inda muke ganin sa yanzu.
Taqriban abin da bai kasa da wasu ɗan mitoci ba wanda yake tsakanin shi da Ka'aba, dan ya zama an sauƙa wa mutane masu buƙatar tsawafi su ci gaba da yin tsawafi ba tare da ana shan gaban su ba wajen sallah. Don Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin riƙa ya riƙi maqam Ibrahim a matsayin wajen sallah, wattakhizu min maqam Ibrahima musalla. To Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya dawo da wannan maqam Ibrahim din baya baya. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga haramin Makka to yana da aminci. Amincin da yake da shi shine za a kuɓutar da shi daga wuta zuwa aljanna. In ya je yayi aiki mai kyau, ya aminta daga wuta, ya samu rabauta ta shiga aljanna. Waɗansu malamai suka ce a idan mutum yana da hukunci na kisa ko hukunci na haddi a kansa, to inda ya shiga harami to ya aminta, kara kamo shi ƙarfi da yaji a ce sai an zama ta mai da hukunci, a bari sai idan ya fito sa'annan a yi dakonsa a kama shi a zartar mai da hukunci. Waɗansu malamai suka ce ko a nan ne ana iya zartar mai da hukunci, domin babu dalilin da zai hana a ce ba za a je a yi hukunci a masallaci ba. Kuma Allah ta'ala ya yi umarni da in za a yi a je masallaci don a zartar mai hukunci da haddin da za a yi masa. To ba keɓance masallaci mai alfarma ba, illa kawai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana na cewa mutumin da yake farauta to ba zai farauta a cikin harami ba. Duk wanda ya farauta a harami, hajjinsa da umararsa ta samu tangarɗa, dole akwai buƙatar sai ya gyara. Amma idan mutum ya koro dabba sai ta fada harami, to ko da a hilli ya koro ta, ma'ana inda yake ba harami bane ya koro ta ta fada harami, to ta haramta gare shi. Haka nan wata take ciki ta ma ta haramta gare shi. Amma da zai bita sai ta fita daga haramin, sai wasu malamai suna ganin cewa zai iya kama ta a can, wasu suna ganin a ai asali ɗar harami ce, don haka tunda ta shigo harami fa hiya amina, ta da aminci, don haka ko da ta je can hilli ba zai taɓa ta ba. Wannan saɓani shi ma na malamai. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ya farlanta aikin hajji ga mutane, ga wanda ya samu ikon zuwa ya to ya je. Tun daga farkon waccan aya da muka fara ta inna awwala baitin wudi'a lin-nas zuwa wannan wajen, mun yi bayanai da yawa akan su a jiya, ba buƙatar sai mun ci gaba da maimaita bayanan da muka yi a jiya. Ko da abin da yake da buƙatar ƙari ne muna iya haƙura da shi saboda kar mu ci lokacin da yawa. Amma abin da dai za mu ƙara a nan shine walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Malamai suka ce duk wanda yake da iko wajibi ne gare shi ya je aikin hajji, saboda abun ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗi guda uku na jiya cewa Allah ya haɗa abubuwa guda uku ne a nan. Na farko, wanda ya ba da wajibcin yin aikin shine Allah subhanahu wataala. Sa'annan kuma wanda aka ɗaura ma wajibcin shine mutum, walillahi 'alan nas. Sa'annan aikin da za a yi kuma shine hajjul baiti, yin aikin hajji na ɗakin Allah mai alfarma, wanda aikin hajjin katokaf da umara ta Allah ce, ba a buƙatar ka lalata ta da riya, ba a buƙatar ka lalata aikin hajjinka ko umara da ba da labari, ba a buƙatar ka lalata aikin hajjinka da zaunawa da zantawa da mutane wajen bayanin wahalar da ka sha. Aikin haji ibada ce wadda take da wahala a cikinta, ba a yin ta cikin sauƙi. Don haka ba daidai bane ka je ka yi aikin haji ka zo kana ba mutane labari. Abu ne wanda yake buƙatar tauhidi, yake buƙatar ikhlasi, yake buƙatar tsantsanta bauta da tabbatar da ita ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Don haka ba a yi ma kowa tarayya a cikin aikin haji idan ba Allah ba. Yahudawa da abin nan kafiran farko su suke yin wannan, suke cewa labbaik Allahumma hajjan, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka labbaik, wannan duk sharikan laka wa ma malakta tamliku huwa ma malakta, duka wannan shirka ce da suke a can baya. To da haka Allah ta'ala ya kore wannan shirkar, ya nemi a tabbatar da tauhidi kadai ga Allah subhanahu wataala. Kalmominka na aikin haji suna ɗauke ne da ma'anoni na tauhidi. Labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Duka abin da zaka dinga faɗi ne la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da la ilaha illallah anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al ahzaba wahda, wanda ake karawa akan Safa da Marwa, duka in ka duba zaka akwai tauhidi da ikhlasi a cikin su. Haka wajen jifar shedan, a wajen jamratul aqaba da jamratul wusta da kuma jamra ta ƙarshe, duka kana tauhidi ne a wajen. In ka zo jifa Cewa kake Allahu akbar, Allah mai girma ne. Kaga duk abin da ake a wajen ana tabbatar da tauhidi ne kadai ga Allah subhanahu wataala, ba a jingina ma wani haƙƙin aikin haji idan ba Allah ba. To dan haka Allah ta'ala ce walillahi 'alan nas, Allah ya daura nauyi na wajibci aikin haji ga mutane, man istata ilaihi sabilan, ga wanda ya samu iko ya je aikin haji to ya je aikin haji. Menene iko aikin haji? Wasu hadisai da suke da rauni da wasu wanda ba su da raunin amma suna da ƙarancin inganci sun zo da bayani akan narko na azaba ga wanda ya samu istita ilai sabilan din amma bai je ba, shine suka ce azzadu war rahila, mutum ya samu abin hawa kuma ya samu guzuri. Idan mutum ya samu wannan guda biyu amma bai aikin hajji ba, to akwai tsinuwar Allah subhanahu wataala a kansa. Duk da malamai saɓani akan wanda yake da ikon tafiya din, waye mai ikon tafiya, ana magana guziri. Allah ta'ala ce wa tazawwadu fa inna khayraz zadi at-taqwa. Da mutanen Yaman suna zuwa aikin haji sai zo empty, babu ko sisi a hannunsu. In suka zo sai su dinga roƙon mutane, yayi magana zai ce to ai mu ba ma jiran guziri, muna zuwa ne saboda mu cika wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ce daga yau ku daina tafiya aikin haji ba ku da guziri a tare da ku, ku riƙe guziri, amma ku sani mafi girman guziri shine tsoron Allah. Allah ta'ala ce wa tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Abinda ake buƙata ku riƙe guzuri koya yake, sannan kuma ku sani tsoron Allah shine mafi girman guzurin. To malaman da suke so su yi mu'aradar wannan maganar ba su ci karo tsakaninsu da wannan magana din ba. Ma'ana wanda suke cewa ba za a je da guzuri ba ko kuma dole sai da guzuri, babu cin karo tsakaninsu gaba ɗaya, saboda a maganar cewa dole sai ka ɗauki guzuri za ka tafi, waɗansu malamai sun taɓa wannan hujjar, suka ce kadai abin da ake buƙata gare ka shine ka kalli aikin hajjin. Ayar ta yi magana wajen tafiya aikin hajjin, ya take cewa? Ta ce Allah ta'ala ya ce idan za ku je aikin hajji to ku tafi kuna masu tafiya a ƙafafunku ko kuma kuna tafiya a kan raƙumanku ko kuma ababen hawanku. Allah ta'ala ce wa azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah. To wannan a aikin hajjin da za su zo, Allah ya ambace shi cewa za su suna masu tafiya a kafafunsu ko zo akan abun hawa daga sassan duwatsu ko kuma hanyoyi na duwatsu wanda suke kware zuwa ga hawan da za su yi madutse sama, har sai zama cewa sun kai zuwa ga damar da suke ta aikin hajji. To wannan ayar ta sa wasu malamai suka ce faɗin Allah ta'ala da ya ce man istata ilaihi sabilan, kadai abin da ake magana kai shine idan kana da lafiya, kana da ƙarfi a jikinka, to ka kama hanya kawai ka tafi aikin hajji ko da baka da ko sisi. Suka ce wannan umarnin ya hau kanka, domin za ka iya tafiya ka yada zango a hanya, ka yi kwadago, ka yi noma, ka yi kaza, ka yi kaza, har ka kai zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Wanda kuma wannan shine sunnar magabatanmu na da. Duk wanda ya san ƙasar Hausa da ƙasashen Afirka gaba ɗaya, irin wannan tsarin mutanenmu suka dinga yi. Ba su da kuɗi amma suna da lafiya ko suna da dabba, za su iya tafiya a ƙafa ko za su yi tafiya a kan abin hawa. To haka za su kama hanya daga nan in aka tashi Sokoto misali, in aka ta yi tafiya, aka yi tafiya, aka je wani gari sai a tsaya a yada zango. In aka yada zango za a iya yin noma, a samu abinci, a samu guziri da za a sayar, wani kuma a ƙara gaba da shi a matsayin guziri, an riƙe kuɗi kenan. Haka za a dinga tafiya, wani shekara 4, wani shekara 7, wani ma shekara 10, kai ma wani makalewa a hanya yayi bai ƙarasa ba ya mutu. Wani ya tsaya a Chadi, wani ya tsaya a Guru, wani ya tsaya a Sudan, wani ya je can tsakanin nan da can, shi baya duniyar mu baya waccan duniyar. Haka dai Allah ta'ala karɓi rayuwarsu, ba su je suka yi aikin hajji ba. Wasu kuma haka Allah ta'ala ya sa suka je suka yi aikin hajjin, garin dawowa sun kasa dawowa gida, sun tsaya can. In ka je Sudan za ka ga al'adunmu na Hausawa da yawa suna nan a cikin ƙasar Sudan, saboda ni tafiya aikin hajji da aka dinga yi da a kafa. Kaga in aka tafi sai a tsaya. Har in ka je wajajen Jos, wanda suke tashi daga Kano, daga wajajen Falgore da kuma Fambeguwa da inda ya shafi wajajen Takai, suna da hanyar da suke bi ta wajajen Jos, wajen da ake cin Bukur. Za a ga hanya ce ta tafiya aikin haji na mutane.
To kuma sun zo, wasu sun dawo sun makale, wasu sun ci gaban tafiya. Haka dai Allah ta'ala ya sa wasu suka je suka yi aikin hajji, wasu sun dawo ƙasashen su na haihuwa, wasu kuma sun zauna can. Kai ka san dai Sudan ba ƙasa bace da manta baƙaƙe ba, ƙasa yanki ne na Larabawa, amma saboda tafiya aikin hajji da aka dinga yi da kafa yasa dole yanzu ba za ka iya cewa waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne, 'yan ƙasa ne cikakku. Ana labarin shekara sama 500, ya za ka ce mutum ba ɗan ƙasa ba ne? To in ya zo nan wajen waza shi? Can ne ƙasarsu, can ya gada, can aka yanke daji, aka yi noma, aka samu abin da aka samu. To malamai na kallon wajibcin da yake kan mutumin da Allah ya umarce shi da je aikin haji shine in dai kana da lafiya da za ka yi tafiya ko a kafa ne, to ka yanki azama ka kama hanya ka tafi aikin haji. Amma Allah ya kama mana sauƙi yanzu, za ka iya yin adashen gata kamar yadda ƙasashen Malaysia da irin ƙasashen Bangladesh suke yi. Kana da niyyar za ka yi aikin haji daga nan zuwa shekara 5, to yanzu za ka fara depositin ɗin kuɗi, za ka fara aji kuɗinka a banki, duk shekara ga abin da za ka kawo, ko duk wata ga abin da za ka kawo, ana tarawa ana tarawa, nan da shekara 5 kana daga cikin masu tafiya aikin haji idan ba ka mutu ba. To shine za ga mutum ya riɗe yana tariyar kuɗinsa, yana tara kuɗi saboda baya da ƙarfi, amma ya fahimci umarnin Allah subhanahu wataala, da haka zai dinga asusun gata da adashen gata domin tafiya aikin haji. Waɗansu ƙasashen kuma sai a ce to mutum 10 su haɗu, nawa ne kuɗin aikin haji? Miliyan 1 ne masalan. To kai ba da 100,000 wannan shekara, kai ma ba 100,000, kai ma ba 100,000, sai a haɗa kuɗin mutum ɗaya, kai je ka Allah kiya hanya, in ka je ka muna addu'a Allah kawo. Shekara mai zuwa a sake haɗawa, kawo 100,000, kawo 100,000, ware kai ma tafi. Yadda dai kasa ana adashe da na mata, in an rage kuɗin cefa ne ko an yi kasuwanci a gida ana adashe ana tara kuɗi, su zama sun samu kuɗin da za su yi fili ko sai mashin ana musu haya. Da kun gane da adashin aikin hajji ku dinga yi. Duk da alhamdulillah bankunanmu wanda suke da alaka da musulunci suna da wannan tsarin yanzu. Irin Jaiz, na san da suna da wannan tsarin cewa a asusun aikin hajji za ka iya dinga tarawa. Kuma wallahi da za ka dinga tara za ka yi mamaki abin za ka tara. Amma kashewar da muke ba ma tunanin me muke kashewa, shi yasa kake ganin ba ka da damar tafiya. Amma ka je ka ba da 50,000. Ina da wani aboki a Kano, shi duk wata zai aje wani abu a asusun nan, duk abin da ya samu wannan account ɗin zai sa. Duk ya samu kuɗin da bai da wata matsala a kansu sai zai ba wannan account. Da aka shi duk shekara zai tafi sa umara, ya je bauta ma Allah subhanahu wataala, je dawo sa. To shine wasu ke cewa to kai kullun kana da kuɗi kai ba za ka ci a'a, kun ji sirrin tarawa nake 10,000, 5,000, 50,000, 100,000, jefawa nake account. Duk wani bala'i baya kan wannan account. Shi wannan account din guziri ne kawai na tafiya umara zai shekara. To Allah ya wajabta maka zuwa aikin haji kamar da faɗi jiya, kuma ni na ganin wannan magana ta fi dacewa da daidai. Allah bai wajabta maka dole sai ka gina gida ba, dan za ka iya zaman haya, ba wata matsala. Ko ba dole ba ne sai ka yi gida kankararre. In ka samu ɗan filinka na 300,000 kai ƙasa da bulo-bulo da bulon ƙasa da menene da zana, duk za ka zauna, ba wanda zai ce ba gida kake ci ba. Amma kana ganin mutum da gida yanzu mai kyau, amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ko ya sa kaya masu tsada, ko ya hau mota mai tsada, ko ya riƙe waya mai tsada, amma bai taɓa zuwa aikin hajji. To wannan kuskure ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Domin wajibci ne a kanka zuwa aikin hajji. Sauran abubuwan da kai duka kuma nafila ne, bal ma wani ma mustahabi ne, ba wajibi ne, ba ma nafila ba ne. To amma ga wajibcin a kanka, walillahi alan nasi. Jiya mun yi bayani wannan kalmar ta alan nasi ko wajibi ne musulmi baya da dalilin da zai ce ba zai je ba. Idan Allah ya sauƙaƙe maka hanya, to ba cewa kai dole sai kawo wahala wajen tafiyar ba. Yanzu akwai jirgi awa 4 ne, awa 4 in ka shekara kana tara kuɗinka sai ka tafi awa 4 ka je ka yi aikin hajji. In kuma za ka bi ta ruwa ne, to ka bi daga nan ka danna ya ka kai Chadi, ka hau mota doguwa har zuwa Sudan, sai ka danna ka shiga ruwa, sai ka fita a ruwa. Ka ga ita ma hanya ce. An samu wani ɗan Jos a wannan shekar da yake Makka ya ame da keke, Kaga wannan ya fahimci wannan saƙon, ya san bai da kuɗi amma sai keke, ya haɗu da haɗari da yawa a hanya, amma tun da ya tafi akan tsari ya kai. An taɓa samu wani ma daga Bangladesh, shi ma da keke, ko Malaysia ne, shi ma da keke danna ya tafiyar kilomita wajen 8,000 ko 8 ne ko wani abu da ya makamanci haka, la ta zakka. Ya rasu? To ya gode ma Allah tun da ya rasu. Ranar da ya sai rasu, ya yake hajjin? To Allah ya ba shi ladaniya, ya fi alhajin da yake na Najeriya bai da kuɗi, ya ƙi zuwa ku. Ga ka da kuɗi amma ka ƙi zuwa. To wajibi ne mutum idan Allah ta'ala hore mai ya je aikin haji, ba wai da sauƙi aikin sa ba, da wahala aikin sa. Saboda rukunan musulunci guda biyar ne. Akwai wanda faɗi kawai ake yi, ba wani aiki ba ne, kamar la ilaha illallah, kaga faɗi zaka da baki. Akwai wanda kuma gangar jiki ce kawai take aiki, kamar sallah da mai azumi, duk gangar jiki ce. Akwai wanda kuma dukiya ce kawai, kamar zakka, dukiya ce take aiki. Akwai wanda kuma ya ta haɗa dukiyar kuma ta haɗa mai gangar jikin shi, shine aikin hajji. Ka yi da gangar jikinka kuma ka sa kuɗinka. Da haka aikin hajji wajibi ne, ɗan uwa musulmi, babu mai uzuri idan baka je aikin hajji ba. Baka da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala ma dama ka da ikon zuwa. Shi yasa malamai suka ce wanda yake ƙaramin yaro ko baiwa da take ƙarƙashin wani ko bawa da ke ƙarƙashin wani, idan yayi aikin hajji, in yaro ne aikin hajji, suka ce in ya girma sai ya sake yi, saboda lam yuhajj hajjatul islam, bai aikin hajjin da yake wajibi a kansa. Wancan kawai babansa ne ke da kuɗi aka je ibada da shi. Kamar yaro ne ka zo da shi masallaci yanzu, kaga akwai wajibci a gabansa. To haka yaro ƙarami ya ka je aikin hajji da shi, in ya girma suka ce sai ya saki. Kazalika bawa ko baiwa wanda juma'a ma bata wajaba a kansu sai sun je ba, saboda suna ƙarƙashin mai mulki na wasu. To amma idan suka samu yanci ba laifi su je sake aikin hajji. To wanda baya da kuɗi, wannan mun ce zai iya takawa da ƙafa ya tafi. In kuma yana ganin zai tara guzurinsa a hankali a hankali, zai iya tarawa ya tafi. Wannan bai saba ma Allah subhanahu wataala. To sai wanda ya tsufa yanzu in ya je ba zai iya aikin ba, amma kuma akwai kudinsa suna kugunsa, akwai kadara, akwai fulotai da filaye da sauran abubuwan da ya mallaka. Yanzu ya ji wa'azi yana so kuma je, ba zai iya zuwa ba. To Sayyidina Umar bin Khattab ya ce ka sa wani ya je maka aikin haji, ka wakilta wani ya je ma aikin haji. In ya je kuma ladar kai Allah ta'ala zai ba. Haka wanda ya bakance cewa zai je aikin hajji sai ya mutu bai je ba, to kafin a raba gado ko ai wani abu dole sai an fitar da wannan kuɗin a dukiyarsa, an ji an sauke mai wannan nauyin. Ko da baya da kuɗi yayi alƙawarin zai je aikin hajji bai je ba ya mutu, to ƴaƴansa dole ne zan je sun masa wannan aikin hajji. Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu waɗanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ta ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta yi bakancen zuwa aikin hajji ba ta yi ba. Haka wata mata ce babanta, duk ruwayoyin sun zo, akwai mai ruwayar baba, akwai mai ruwayar mama mahaifiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku je ku masu aikin hajji. Yace yanzu inda ana bin babanki bashi ko ana bin mamanki bashi na kuɗi zaki biya ko ba zaki biya? Tace zan biya. Sai ce fadainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi fi cancanta da fara biya. An fahimta? To wanda kuma bai da kuɗi sai aka ɗauki kuɗi aka bashi, shin yana zaɓin yanzu ya aje kuɗinsa ya ci, ya ce to ai shi hajji bata ba waje ba a kansa ba, da aka yi kawai bari ya huta yanzu, nan gaba in gari ya ware zai tafi, koko dole wannan kuɗin da aka ɗauka aka ce mai je kai aikin hajji dole sai ya je ya yi. Malamai sun yi saɓani akan wani abin, rajihin ƙauli shine in aka ɗauki kuɗin aikin hajji aka baka wajibi ne su kai.
Ba maganar ban da gida, ban da abin hawa, zan aure da 'ya'yana, wannan duk maganar banza ce. Me yasa baka aure da 'ya'yan naka batun farko ba? Ai baka da ƙarfin yi, to shi ka zauna haka nan. Sannan wani al'adar banza ce, al'adar take ta musulunci shine idan ƴarka ta isa aure, mutum ya yi sallama ƙofar gidanka, ina son ƴarka wance, to masha Allah, Allah ta'ala ya sanya albarka. To bari a kira waɗanda za su shaida auren nan shikenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. In gaje baka shirya ba, wannan kuma matsalar ka ce. Mu da yanzu mun daura maka aure, ran da ka shirya sai ka zo ka ɗauke ta. Ina dalili zaka dinga daura mutane da lalura wai karam kallah a taimaka min zan aurar da yata ne, ban sai katifa ba, ban sai komi ba. To wacce sai ka siya? Wa ya dora maka? Mutane na wahal da kansu ne a banza da gida. Kada ƴan mata sun balaga sun zama balangu a cikin gida, in yayi magana ka ce baka da kuɗin aurar da su. Wa ya dora maka wannan abu? Wa ya ce ka karɓi lehe? Ai rashin fahimta ne ake wahalar da iyaye. Ka bar mai laifinsa, waye zai mori kayan? To da me zai kawo maka? Shi yasa ni daga cikin manhaji na, ni a policy na ba na ganin lehe ko na waye. Ko waye ya kawo lehensa wallahi ba zan gani ko na wani aka hada shi ba ni da buƙatar sai na gani. To balle waya ce an kawo ma wance lehe zo ka gani, to gani nawa ne? Nashi ne, shi ya saya matarsa kaya, to gwaninta me yayi? Da ka ba dalilin da zaka zo ka ce mun in zo ganin lefe wai ka tara kaya, kuma tsabar shegantaka ya aka tara lefen sai a je cikin akwatin na sama duk komai sai an buɗe ma, kuma kaya ne wanda bai kamata gani ba. Ko mutum ko ɗa ta zan aure ka kawo lefe wallahi ba zan gani ba, ba abin da ya haɗan da shi. Ai tana da kaya, ba zuwa nake duba kayan ta ba, to don ka kawo ne kuma ina ruwan da su. Wannan matsala kace da gadan da katifar da kayan kicin duka naka ne, ni ba ruwana. Ni ma in naje nema wajen ka kace mun ba ruwanka, zan ce alhamdulillah, nurun ala nur, izala kan izala, ba shi ke ba. To amma mutane ne ke wahalar kansu, ya ba kuɗi wai ka je aikin haji ka ce a wai ƴaƴanka sun isa aure zaka aurar da su. To ka ƙi yin wajibi, ka zo kana yin abin da ba wajibi ba. Allah ya sauke. Dan haka idan kafiri ya baka kuɗi ya ce je ka yi aikin haji, nan ma malamai sun samu saɓani, wasu ce ka karɓa, wasu ce ka karɓa, amma abin da birin jaye shi ma ka karɓa. Kana aiki da mutum a matsayin yaron gidansa, shago ne gare ko kamfani ne, sai ga kana da gaskiya, kana da amana, matsayinka na musulmi yana buƙatar kyauta maka. Me zai ma daɗa ma shine bai ya maka Makka. Tun ya biya ma ya kake zuwa saboda kafiri ne. Haba, zo Abuja ga munan da mutane abokan aiki Kirista duk muna hulɗa da su. Mutum ya ce maka yana son maka bajinta, ka mai aiki ya ji daɗi, ko kana da gaskiya kana, to yanzu me zan ma? In baka kuɗin ne ko in baka mota ko in baka Makka? Ki bani Makka. Don ya gane girman musulunci, kai musuluncin kake so ba duniyar. An fahimta? To ɗa idan ya biya ma ubansa Makka, ko musulmi ne ko kirista ne, ka karɓi kayanka. In ɗanka ba musulmi ne biya ma Makka, tabi. Jiya na ce Malikiya sun ce a yi, Malikiya ba sa goyon bayan wannan magana, kuskuren magana ce na yi daga baya nake fahimta kamar na ce Malikiya ko Shafi'iyya su suke ganin ayi, Malikiya ba sa ganin ka karɓa. To sai Allah ta'ala ce muna kuma menene? Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirci, fa inna Allah ghaniyun, lalle Allah mawadaci ne, 'anil alamin, dangane da abin da talikai suke aikatawa. Me ma'anar wa man kafara? Duk wanda ya kafirce ma aikin hajji, ya ƙi zuwa aikin hajji, da shi Allah ke magana. Ba wai kafirci na kafiri kafiri shirka ba, a'a. Ma'ana wanda ya kafirce mu wannan ni'imar da Allah ta'ala ya ce musulmai su bi ta ta aikin hajji, da kai Allah ke magana. Kun fahimta? To me kafircin a nan? Malamai suka ce fassara biyu ce a ƙarshen wannan abin. Na farko, wanda ya ce aikin hajji ba wajibi ba ne, da haka baya ganin wajibci sai an je, exercise ne kawai, tsalle-tsalle da tafiya a kabacin ka tsaya garin kuma za ka yi. Yanka ne, in ka tsaya garin kuma duk za ka iya yanka dabba. Kaga wanda ya kafirce ma aikin haji ya nuna ba wajibi ne, kamar hasara kuɗi ce kawai.
To duk wanda ya wannan shi kuma Allah ta'ala kira shi da kafiri. Na biyu, bai ce ba wajibi ba ce, ya yadda wajibi ce, amma ya samu kuɗi da zai je sai tsaya yana ta tunanin kuɗinsa, yana ta juya kuɗin miliyan 2 har da rabi, ka je ka yi kwana 10 ko kwana 40 ka dawo sun ƙare. Kai jama'a, sai dinga aunawa. An ba mu labari, Allahu alam, wanda ya ba mu labarin abokinmu ne, ya ce a kasuwar Kwari a can Kano suna da makwabci da ya ga ya biya kuɗin Makka tun lokacin 800,000 ne, ba ma ba su yi tsada ba. Ya biya, ya yi shuru, ya ce kai jama'a, kuɗin nan in an juya su za su iya kawo ribar da faɗi za a iya tafiya. Da haka kawai sai ya fasa, sai karɓi kuɗinsa kafin faɗin kuma ya mutu. Wannan ya ji Allah sai ya mai azaba kan wannan abin da ya aikata. Ba wani compromise, ba sani ba sabu, sai Allah maka azaba kan wannan. Tunda Allah ta'ala cewa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirce ki zuwa aikin hajji, kaga Allah ya magana da mutum ɗaya ne, wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah, sai Allah ce ghaniyun 'anil alamin. To ba ma kai kare din ba, dukkanin ku mutanen duniya gaba ɗaya in kuka ce ba za ku yi aikin hajjin ba, Allah mawadaci ne, ba buƙata aikin hajjin ku yake kar ku yi din. Suwa za su wahala, suwa za su yi asarar lada. To ko ka yi ko kar ka yi, duk ɗaya suke a wajen Allah, gwara ma ka yi. Sannan mai ce dukiyar in dai ba za ka yi ibada da ita ka ji daɗi ba. Da ina ganin laifin masu yawan zuwa Makka, umara, hajji, da muna ganin laifinsu. Daga baya mu gane waɗanda sun san ciwon kansu, suna zuwa su yi ibada, su kaskantar da kawuna zuwa ga Allah subhanahu wataala, su yi kuka, su yi addu'a, sai Allah ta'ala biya musu da bukatunsu. Idan Allah ya baka damar da zaka taimaki mutane, ka taimake su, kuma ka ɗiba daga dukiyar ka tafi aikin hajji ko ka tafi umara, ba komai. Wajibi ne akan ka shine su ɗaya, in ka ƙara falillahi alhamd, ana son haka. Da haka aikin hajji wanda bai je ba kuma yana da ikon ya je, malamai sun tsananta mai, har Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa na yi nufin in aika wasu mutane zuwa garuruwa, a je a duba mu a gani suwa suke da su yi aikin hajji, ba su yi aikin hajji ba, in rubuta musu jizya, sun zama kafaran amana. Eh ƙwarai, tunda me? Saboda Allah ta'ala cewa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. To duk wanda ya kafirce to sani Allah subhanahu wataala ya wadata daga dukkanin abin da mutanen duniya gaba ɗaya suke aikatawa. Haka Sa'id bin Jubair yana cewa da makwabci na zai mutu yana da iko yi aikin hajji kuma bai je yi aikin hajji ba, ya ce wallahi ba zan je sallar gawarsa, don wannan kafiri ne. Saboda Allah ta'ala cewa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. To in Allah ya baka dama ka je, ko ke Allah ba ma dama a gidanki kina kasuwa ko kina aikin gwamnati, kina asusu, kina adashe, ki je aikin hajji, ko ba komai kin zama hajjiya ko? To mutumin da yake da ikon zuwa kuma bai je bai biyan matarsa, shi kuma mai matsayinsa? Soyayya ce wannan ko shegantaka ce? Ha? Wallahi baka da hujja. Ko mutum ya ƙi biya maka kansa ce bare biyan babansa, duk wannan baya daga cikin haƙƙi na musulunci. Kai aka ce ka je, sannan daga baya duk wanda zaka biya maka biyawa. In kuma zaka iya biya musu tare ku tafi gaba ɗaya, to biya musu tare ku tafi gaba ɗaya. Amma kuɗin mutum ɗaya gare ka, to Allah bai ce sai ka biya mahaifanka ba, bai ce sai ka biya matarka ba. Kai Allah ce man istata ilai sabila. To kai yanzu Allah ya baka da kama hanya ka tafi. In ka dawo, in ka sake tara kuɗi, ka yi noma a ƙauye kake, ka yi ciyo, da ka ga in ka sayar nage guda biyu uku, sai ka je maka dawo ka zama Alaji. Amma yanzu sai ka tara nage da yawa, sai an sai da wake da yawa, sai an sai da waken suya da yawa. To duk wannan abubuwan da ake samu ana zuwa Makka da su, ɗan ƙauye na zuwa, ko da ke an ce daina ce musu ‘yan ƙauye, ‘yan mai ake ce, ‘yan karkara ko.
Kai, ko dai ƙyale sa yan ƙauyen su dan suka je can ba ƙauyancin suke yi. Amma tun yana da kuɗin sa, ai shi ke ya zama Alaji yanzu ko. To wanda Allah ya hore mai je aikin haji jama'a, kar ka yi wasa da wani damar. Bal ma wasu malamai na ganin ko aikin gwamnati kake suka ci kaɗan dinga bantara wani abu kana ajiye dan ka je ka sauke mai farali. Kai ba ka da aure ba, ka yi auren ba, kuma ba ka je makkan ba, zai kashe kuɗi. Allah shirye ka malam. To sai Allah ce mi.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wata'ala ce qul ya ahlal kitabi, ka gaya musu ya ku ma'abuta littafi, ma'ana yahudu da nasara waɗanda aka ba mu littafi gabaninku, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wata'ala? Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, Allah kuma yana kasancewa mai shaida ne dangane ga abin da kuke aikatawa. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha 'iwajan wa antum shuhada wama Allahu bighafilin amma ta'maluna. Ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku dai ma'abuta littafi, lima tasudduna an sabilillahi, dan me kuke kange mutane daga bin hanyar Allah? Man amana, wanda ya imani a cikin su kuma tabghuna iwajan, kuna ƙoƙari kuna kwaɗayin ku cewa kun karkatar da shi daga hanyar gaskiya zuwa ga bata, wa antum shuhada, kuna halarce akan wannan abu. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna, Allah ta'ala bai kasance gafalalle ba dangane ga abin da kasance kuna aikatawa. Abin nufi a nan shine Allah ya kira ma'abuta littafi ta hanyar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa qul ya Ahlul kitabi, ka gaya musu ya ku ma'abuta littafi Yahudawa da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me za ku ke ƙaryata ayoyin Allah? Ga ayoyin Allah sun bayyana gare ku na aikin hajji da aka yi bayani a kansa. Kun ce ku mutanen Annabi Ibrahim ne, Nasara sun jingina kansu ga Annabi Ibrahim, Yahudu sun jingina kansu zuwa gawa Annabi Ibrahim. Allah duk ya kore su, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. To duk Allah ya kore su, to sai ce to in dai gaskiya ne ku kuna tare da Annabi Ibrahim, to wa Annabi Ibrahim shine wanda ya gina ɗakin Ka'aba, haka ne? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Kuna jingina kanku zuwa ga Annabi Ibrahim, to Ibrahim ne ya gina ɗakin Ka'aba. Sannan kuma wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To in dai da gaske ne kuna bin Annabi Ibrahim, ku Yahudawa Annabi Ibrahim kun ce naku ne, Nasara kun ce naku ne, to dan me yasa kuke kafirce mu ayoyin Allah? Lima takfuruna bi ayatin lahi? Ayoyin Allah nan shine waccan aya ta gabata ta faɗa cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi me ayatun bayyinatun. To lima takfuruna bi ayatin lahi? Kun fahimta?
Waccan aya ita ce Allah ke magana ita. Dan me yasa kuke kafirce mun ci ayoyin Allah? Me yasa ba ku zuwa ku yi aikin haji? Me yasa ba a ganin ku a umara? Tare da cewa Annabi Ibrahim yana da makami mai girma a wajen aikin haji. Me yasa ba a ganin ku? In dai gaskiya kuke kai. Kaga ƙarya suke yi, ba Annabi Ibrahim suke bi ba, ba su da alaka da shi, ta kusa balle ta nesa. Da suna da alaka da shi, da yanda musulmai suke da alaka da Annabi Ibrahim suka riƙe aikin hajji da ƙwari, to ya kamata a ga kafirai su ma su riƙe aikin hajji da ƙwarinsa. Amma ba sa zuwa, ba sa muradin zuwa. Kai bal ma shegantakar kiristocin Najeriya da suka lokacin baban gida ana bayar ma musulmai kuɗi suna zuwa aikin hajji, sai suka dawo da nasu shegantaka, su ma ya kamata su dinga zuwa Jerusalem. In ka dawo sai a ce Alhaji Makiyu. To su kuma mai sunansu? Joseph Joseph, Jacob Jacob, suna nan haka empty gaya. Sai suka kirkiro shigantakar su ma sai an dinga ba suna zuwa. Da haka duk wanda ya je da sai zama mai jefi. Da kaga kirista an sa mai jefi, wai shi ma Alhaji ne na arna. Shi ma ya aikin ya je makkan arna kenan ko? Ya je Jerusalem. Jerusalem din shine jefi din, Jerusalem pilgrim.
Okay.
Ya je shi ma, kai ma Alhaji kenan ko?
Ya zama Alaji.
To shi ma Alhaji ne a kirista. To duk wani aikin banza ne, saboda wannan wajen kaɗai ne ake so a ji a yi wannan ibadar a sauke haƙi. In dai ba ku je can ba, to ƙarya kuke, ba ku da alaƙa da Annabi Ibrahim, ba ku da alaƙa da shi, ku Nasara da kuma Yahudu. Wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Sai Allah zai gaya musu, gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tasudduna an sabilillahi, dan me kuke kange mutane daga bin hanyar Allah subhanahu wataala? Tabghunaha iwajan, man amana billah, wanda ya imani da Allah din, gashi musulmi ƙoƙari kuke sai kun kange shi daga bin hanyar Allah. Dagewa da suke yi sai musulmi ya bar addininsa. Tabghunaha iwajan, kuna kwaɗayin ku karkatar da shi. To duk yanda kirista zai yi yanzu a ce maka wai musulmi sun yi ridda sun shiga addinin kiristaniti da yawa, kai ka taba jin wani abu ko a jarida? Ko a jarida ba ga wani ƙarya ba ce gaba ɗaya al'umma garin sun yi ridda sun bar musulunci. Wala magana banza ce, ƙarya ne. Ko da ba su san ma mai musuluncin ba, zaune suke kawai aka ja ka ɗibe za ka ce an sa su. Amma duk ƙoƙarin da za su mu sono za ka ga mun je da'awa nan Rijau, ko mun je Sumaila ta Kano, ko mun je wajaje daban-daban, a ce an samu mutum 100 kaza, 1000 kaza, gaba ɗaya garin sun shiga musulunci. Sau nawa muka yi wannan? Alhamdulillah, saboda musulunci abu ɗaya yake, ba wani kumbiya-kumbiya a cikinsa. Allah yana ba da wannan damar, suna shiga kuma musuluncin. To amma a ce wai an fitar da musulmi daga musulunci ya koma kafirci, zai daɗe baka ji wannan ba. Yana wahala a samu wannan. To tunda sun rasa wancan, sai suka dawo yaya za su yi katange ka wajen bin addinin naka, ya za su zana ka bin addininka. Kamar wani irin mai suke da suna yan bishara masu zuwa su kiristantar da mutane ɗin nan. Ya tafi Misira ya shekara 2 ta wahala, ya cewa zo Yesu gaskiya ne, Yesu gaskiya ne. Bai samu wanda ya amsa mai wannan da'awar tasa ba, wanda ya zama kirista. Duk kiran da yake ba su zama kiristoci ba. Shi ne je gaya ma oga tani wai yana ta shan wahala, mutane ba sun isa su bar musulunci su koma kiristani. Ce kai wa ya gaya ma musulmi ne wannan ganganci? Ai musulmi baya haka. Abinda za ka shi ne yi ƙoƙari ka hana shi riko da addini nasa kawai, ka kawo mai abubuwa na shegantaka ya shigaltu da su, to da kan zai manta da addininsa. Halin da muke ciki nan jama'a, abin da muke ciki kenan yanzu, kirista ba zai ce ma ka daina kishi addininka ba. Yanzu da za a ce kiristocin duniya sun ce ba za a yi sallar isha'i ba, da kaga duniya ta ɗauka da bala'i, mumbarin juma'a ya ɗauka, talabijin ta ɗauki bala'i, mai turanci, mai larabci, mai turanci, mai muna ta bala'i.
Ce uban kuturu ya yi kaɗan. Ba wanda zai ce ba za mu yi sallah ba wallahi. In akwai shi ya zo ko rayuwar mu tare jijiyoyin wuya, to sai suka ƙi gaya maka haka. Ba za su ce karke sallah ɗin ba. Sai a zo a sa maka bol ƙarfe 7, in aka fara ta sai kusan ƙarfe 9 za a gaba. Ina magana sallar isha'i gari ka zo? Babu. Kaga an hana ka sallar isha'i indirectly, ba kai sallah ba. Ka je ka yi bol ɗin minti 90, ka zo kuma sai kun yi musun awa 3. Ai lokacin da a ce Ronaldinho ya shigo tarar nan da ya cika zai ga ana ta wani musu a wajen teburin mai shayi. Ai ta bugawa, ai ta musu. Sai ai awa 1:30 ce bol ɗin aka ce, amma sai su awa 3 suna musu. Kaga awa 4:30 ta tafi. Fala saddaka bai sallar ba.
Wala salla.
Yanzu arni ya hana ka sallah ko bai hana ka ba? Kuma kaga kana mai da'a, kana mai biyayya, ka yarda da shi, kana girmama shi, gashi kuma ya hana ka addinin naka. Shine lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghuna iwaja. Gashi ya imani amma kuna karkata da shi zuwa ga hanyar barna. Ko ga musulmi yanzu, musulmi ne a suna, amma ruhinsa ba na musulunci ba ne. Ka dai duba da siyasar da aka yanzu zuwa ta wuce. Musulmi ne zai buɗe baki na ce maka mu ba za ku yaudare mu da addini ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ba za a yaudare mu da addini ba. Za a zo a ce mu yi abin da ƙarya ba ce kawai dara ce. To ka gode wa Allah ma tunda kai musulmi ne ana ganin ba za a yaudare ka da addinin mu. Su sai Kirista. Ba wani magana addini, ai ba da Qur'ani za su yi hukunci ba. Da ka zaɓe kowa ma za ka zaɓa shi kenan. Miskin, kana wannan magana ka yi hankali da abin da kake faɗi. Za ta yi raba ka da addinin ka wallahi. Za ta yi raba ka da addini. Saboda musulunci shine akan gaba, akan komai. Musuluncinka shine gaba. To amma ga mutum musulmi na ganin wai ba magana wani addini, kar ku yaudare mu da addini, malamai ku koma gefe. Duk wanda ya gaya maka wannan magana shi bai fahimci rayuwa ba ne. Bai fahimci rayuwa ba. Wa ya gaya maka malamai ba su da alaka da siyasa? In ana irin wannan maganin billahi na ga dama sai in fito ni ma wallahi ta. Wallahi tallahi sai in fito. Allah. In ana gaya musu ana ta musu wa'azi ba sai mu ma mu fito ba, ba posta ba ke ake yi. Za ku zaɓe ni? Haka ba shi kenan ba. Ko ku kaɗai kuka zaɓe ni na je Abuja dinga danno muku miliyan kuɗi ba shi kenan. Allah wallahi. Malama ki ka fito ba ku yar ƙauye ba. Ka je ƙauyen ka buga posta. Ai alhamdulillah kira kiran da muka yi cewa mutanen kirki su fito din. Ai dan ga canji bana. Duk wanda ga an zaɓa galiban kusan kaso 90 cikin 100 cancanta ce ta sa aka zaɓe shi. To alhamdulillah in ana tafiya a haka za a dinga gyarawa. Kuma kar ɗan siyasan da ya sake muku abu ya zo yi aiki ku ce kun gode, kuɗinku ne ba na ubansa ba ne. Naku ne. Cewa aka yi karɓo muku ɗan aika to me na gode mana aika. Ana muna roƙonka da Allah kai mana kaza. To kuɗinsa ne? Gadon ubansa ne? Kuɗin ƙasa ne aka yi raba daidai aka ce karɓo naku zo baku aiki. To me na gode masa? To a ci gaba da tafiya kan wannan manufar. A yi ta tafiya kan manufa mai kyau har Allah ta'ala zai kawo lokacin da mutane za su ga canji gaba ɗaya a rayuwarsu. Allah ya gyara mana. Da haka kafirai ƙoƙari suke zai raba ka da addininka. Ka bi hanyar da Allah ta'ala baya santa. Ka yi abin da Allah zai fushi da kai. Wannan shine burin kafiri a kullum. Suturarku ba kwa yin sutura ta musulunci sai sutura irin ta kafirai. Ka an ce ma kafiri kuma ka ji zafi. Amma irin shigar da kake yi irin tasu ce. Maganganu in ba haushe zo magana ɗazu mata ta take gaya mun ta je wani wa'azi. An gayyace ta wani wa'azi na 'yan boko a Kano. Ta ce da ta je ta ga abin mamaki, ce me ke gani? Ta ce wai 'yan Hausawa sun tashi suna magana wai neman kalmomi suke da Hausa.
Ana magana irin azin ɗin nan, me zan ce ma, na ce bar su muna bukan Allah, in suka ji jiki za su wari. Ta ce Hausa ta bace a bakin yan boko. Wai an zo ana magana za a dama kullu a sashi a firij inda za ki yi kunu ba zai lalace ba. Waye ta ce irin me suna abin nan, ko dawa kuke cewa ko me kuke cewa? Aji munafuka Allah, da uwa da uba ne da shi suka girma, amma ita wani zo gaba ɗaya wai ta manta dawa, wai kullu ne ba ta sani ba. To ana kunun dawa ne irin wannan sabon wani ke da to irin wani shirme ne. Shi yasa Sheikh Usaimin rahimahullahu ta'ala ke cewa ku daina sanya ma ƴaƴanku kayan turawa, English ways, ku daina sa musu. Shi yasa yarinya ta tashi da girmanta ba ta sa hijabi, yayi magana ta ce wallahi zafi zafi zafi. In ka samu ta je islamiyya ta dace ce maka ya takawa hahuna, eh takawa na nan da ka wai ba tsoron Allah ba ne shine sai kai covering irin ka rufe jikin nan naka, a abin ne tsakaninka da Allah. Haka muka ta fama da yan boko a jami'a. In kai mata nasiha ce ka gane ma da irin zafi irin dini, na san dai mutum mai kirki ce kuma bana Allah komai. Nace ba ki ba Allah komai kike tafiya tsarara, za ki sai hijabi ko sai an zane ki? Irin wannan bulala ya kamata a dinga samu a jami'a. In ba sa hijabi a mata bulala 10. Eh ƙwarai da gaske za su dinga sa kaya masu kyau. Allah sauke. To duk inda kafiri zai yi ya raba ka da addini sai yayi. Yanzu musulmi da yawa in ka zo ka ce mai riba haramun ne, gane yake malaman nan kun takura, kun ba ku waye ba, ba kwa so a samu kuɗi waye. To wace wayewa kuma muke nema sama da wayewa addinin mu? Ai ba wayewa da ta wuce wannan. Wayewa ka ta boko daban, karatun ka kuma daban. Mu mun yi karatun boko, amma yar wancan wayewa ta boko babu ruwan mu da ita. Addini shine gatan mu. To duk abin da Allah ya ce ka bari, wallahi ka bari, shine zaman ka lafiya. Da kar ka bi kafiri, kar ka yi koyi da kafiri, zai halakar da kai ne. Shi yasa Allah ta'ala ce su din an zarge su da halakar da musulmai da suke, saboda in ka batar da kafiri to da ba kafiri ka batar, dan ka hana shi shigo musulunci, wannan laifin ba mai yawa ba ne sosai. Irin wanda yake musulmi ka hana shi yin addininsa. Kun fahimta? Musulmi ka hana shi addini ya fi girman laifi da ka hana kafiri shiga musulunci. Dama wanda ya samu hana shi kai, to dama wancan kuma bai samu ba, to da matsala. Kamar wani kirista ne, wani kai ba kirista ba, me suna addinin nasu? Yan Japan Japan nan ne. Wai ya bar addininsa na Japan yana so ya shiga musulunci, sai faɗo hannun yan shi'a, sai suka ba shi addinin ta shi'anci. Na ce kai, tsalle ɗaya faɗawa rijiya ko? Ai da kayan zaman ka can. Wallahi wallahi gware ya zama can da shigo shi'a. Saboda can inda yake watakila yana da alamar yana son addinin, Allah na iya kallon niyyarsa. Da ka faɗo ka dinga zagin Abubakar da Umar, ka zo kana karetawa da ayoyin Allah, wallahi wuta kai.
Kana kale musulunci.
Shi zan tausaya mai wallahi. Ga can ya fito inda ya fito din ya dan juma ba haske haske daga inda ya fara din yana karɓar shi an ci wallahi. Wallahi abin tausayi, da ina wajen zan ce mai kai koma can, in sun tafi ka zo in dawo da kai daidai. To amma ya za ka yi tunda ya riga da ya fada. To shi yasa yan boko ku tashi mu yawaita rubuce-rubuce na addini turanci a intanet, saboda galiban in kana neman wani abu da turanci to da ɗan shi'a ne suka dinga fasara. Akwai wani professor na ba musulmi ba ne, Hindu ne, yana irin bautar shanu nan ne, yana daga cikin malaman ma a masters, a PhD ne dai ba mu same shi lokacin ya tafi an kora su gida. To ko defense muka zo yi ba a yanka naman shanu, sai dai a dafa kaji a kawo, zai ci kaza amma ba zai ci shanu ba. Kuma duka kowa yana kauce ma wannan abin wai saboda kana bata mai rai. So ya taɓa mun tambaya kan musulunci, sai ce yayi googling, sai na ce ayya, wa ya kai ga googling? Ga mu, ai mu zaka tambaya ba google zaka yi ba. Ai kana zuwa google ka samu matsala. Sai ce to ya fara ganin wani mahadi site, na ce ai ka samu matsala prof, wancan wajen na ba na musulmi ba ne.
Yace nawa? Nace na yan Shi'a ne. Yace who are Shia? Who are the Shia? Nace another sect of religion. They are not true Muslims. Eh yo, ya girgiza kai kawai. To Allah bai sa da yi musulunta ba, har dai muka rabu da shi. Muna fata Allah ta'ala sa Professor Ellison ya musulunta. Bai mutu ba, yana na yanzu ya koma India. Malaminmu ne na abin soil fertility. Ya kware kuma sosai. Tun wajen shekara 38 ya zama professor. Shegen boko gare shi na bala'i. Wala irin na daɗin ya ce yi muna. Allah shirye da shi. To sai Allah ta'ala ce muna wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku kafirai, Allah bai zama gafalle dangane ga abin da kuke na ƙoƙarin sai kun hana mutane bin hanyar Allah subhanahu wataala ba. A'a, sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan, ka karanta? In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Bayanin baya da yawa, amma na ga bai wuce minti 2 ya rage muna, wanda kuma wataƙila ba zai ishe mu karasa bayanin ba, sai dai mu tsaya kan wani ayar kenan ko sai mu tashi akan ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba gobe insha Allah ta'ala. Abinda aya ta 100 za mu tashi kenan ko? To abin da muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Akwai wata baiwa Allah da tun bara Hajiya Shafa na ala da take aiko da sadakar dabino da kuma abinci, ta ci gaba da kawowa, muna fata Allah ta'ala biya mata da bukatunta. Haka wata baiwa Allah ita ma ta aiko da sadakar dabino da fatar Allah ta'ala biya mata da bukatunta ne yau da kullum. Mu ma da za mu ci dabinon Allah biya mu da bukatunmu ne da kullum. Dan uwanmu da aka sace, aka yi kidnapping din yayansa da matarsa da 'ya'yansa biyu, wanda har yanzu ba su sako su ba, ko an samu labarin su. To muna fata Allah subhanahu wataala ya bayyana su, Allah ta'ala ya dawo da su cikin iyalinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana su. Muna roƙon duk wanda yake hannu wani barayin, Ubangiji Allah ta'ala ya bashi mafita, Allah ta'ala ya kwato mana su. Abinda muka yi kuskure a kai Allah ta'ala ya gafarta mana, ya muna rahama a kansa. Allah ya gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah aminta da mu daga dukkan abin da muke tsoronsa. Allah muna roƙonka Allah ka ba mu alkhairan duniya da kuma alkhairin lahira. Allah mun tuba akan dukkanin kurakuranmu. Allah mun tuba akan duk abin da muka saba maka. Allah kana yanta bayi kullum a wannan wata na Ramadan daga wuta zuwa aljanna. Ya Ubangiji Allah ka yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Allah ka yafe mana ka gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Afwan, da zo ta bazawara ta bugu mu waya daga Jalingo, ta ce mata addu'a da Allah ƴan uwa musulmi ta addu'a Allah ta'ala ba ta miji nagari. Muna mata addu'a Allah ba ta miji nagari. Malami ne kana murmushi ko kana so? To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.